Assalamu alaikum masu kallo da sauraron wannan tashar tamu ta talabijin ta Equity TV da ke birnin Kebbi, wadda ke yada shirye-shiryenta a kan mita 133 a kan tauraron Star Time. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da za mu kawo muku tattaunawa ta musamman a cikin kuma shiri na musamman. Sunana Abdulrahman Abdulrahman, wanda zai jagoranci wannan tattaunawar. A wannan tattaunawar za mu tattauna ne game da wato ita karan kanta siyasar jihar Kebbi gaba ɗaya, a yadda take tafiya da kuma wato 'yan sato kasa katsin da suka ɗan kaure za a ce a cikin jam'iyyu na adawa da kuma jam'iyya mai mulki. A sanin kowa ne dai cewa a baya bayan nan an ga wato ita jam'iyya mai mulki, jam'iyyar APC, da jam'iyyar adawa ta PDP na ta wato musayar tsakankanin 'yan jam'iyyar, yayin da waɗannan suke zargin waɗannan da wani laifi, su ma 'yan waɗannan suna zargin waɗannan su ma da wasu maganganu can daban. A waɗannan maganganun sun yi tasiri yayin da kake jin ko ina ake ta jefe-jefen wato musayar tsakanin magoya baya da ma karan kansu su masu riƙe da madafun iko. A kan haka ne za mu tattauna tare da wato Alhaji Aliyu Bandado, wanda mataimaki ne ga gwamna, wanda mai kula da kafafen sada zumunta. Ranka ya daɗe, muna ma barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Kamar da na faɗa, wato ita karan kanta siyasar jihar Kebbi tana ɗaukar wani sabon salo, musamman a baya-bayan nan. A zuwa yanzu da wato ake hararar zaɓe na shekarar 2023, bari mu fara, ya kake ganin ita wannan siyasar na tafiya a halin yanzu?
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Da farko ina son in ɗauki wannan damar in yi muna barka da shigowa sabuwar shekara ta tura ta 2023, kuma shekarar zaɓe. Fatar mu Allah ya gwada muna ayin zaɓuka lafiya, an kammala lafiya.
Na'am. Kamar yadda na ce, ita wannan siyasar yanzu, kamar yadda ka sani, kowace jam'iyya tana na tana fita fafutukar yaƙin neman zaɓe a koyaushe. A ko yanzu ma da ganin ka an san daga a wurin wani fafutuka aka fito, duk da ƙoƙarin wato fafutukar lashe zaɓe. A yanzu nan me za ka iya cewa dangane da yadda kake ganin ita wannan siyasar na tafiya?
Alhamdulillahi, siyasa tana tafiya yadda ya kamata, musamman mu a nan gare mu jihar Kebbi, kuma a jam'iyyar mu ta APC, wanda sanin kowa ne jam'iyya ta APC jam'iyya ce mai aƙida da mutunta kowa, kuma mai yin abu tsanake, mai gudanar da lamuranta cikin kwanciyar hankali da lumana da ba kowa haƙƙinsa. Alhamdulillahi, wannan kakar zaɓen tana tafiya yadda ya kamata, babu wasu hitintunu da aka yi ta samu a shekarun baya a zaɓukan da suka gabata. Wanda a lokacin kamfen inda muka diba shekarun da inda aka fito wannan, za ka ga an hito wannan jam'iyya da waccan jam'iyya ana ta sa matsaloli. Alhamdulillahi, zuwa wannan gwamnatin ta APC ta shugaba Muhammadu Buhari da kuma gwamnanmu na jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, da yake shugabanni ne masu son bin doka da oda. Ko da zan iya tunawa kwanan baya mun sa za mu yi ralin mu na yankin kudu ta arewa a garin Yawuri, wanda mun shirya za mu fita, mai girma gwamna kasancewa shi mai son biyan doka da oda, kuma shi ne ya san cewa shi ne chief security officer na jihar Kebbi. Akan haka ne a da wannan damar da yake su kuma jam'iyyar adawa ta PDP sun sa kamfen ɗinsu a wannan rana, mai girma gwamna ya umarci campaign council a ƙarƙashin jagorancin a tsohon gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari da Cijo, ya ce ya umarce su cewa ya kamata mu canza ranar da za mu yi wannan rally ɗin, domin saboda PDP sun zo su ma sun sa nasu kaddamar da kamfen a wannan rana. Da yake mu mun je ne a za mu yi zonal rally, sandiya haka nan muka fitar da sanarwa cewa mun ɗage, mun ƙara kwana ɗaya saboda a samu zaman lafiya. Duk wani abu da zai sa a samu wata fitina ko tashin hankali, mai girma gwamna yana ƙoƙari ya ga cewa an kawar da shi. Zan kuma iya tunawa, Abraham, hayyau akwai ranar da ƙungiyar ma'aikata ta ƙasa, wato Labour, suka Ƙungiyar ƙwadago suka shirya gangami domin su nuna karramawa ga nasu kuma ɗansu kuma ɗaya daga cikinsu wanda ya samu tiket na takarar gwamna, wato Dr.
Ƙwadago kenan.
Nasiru Idris Kauran Gwandu. Lokacin da suka shirya mai wannan rally ɗin, ni ɗan cikin gida nake, na san matakan da gwamna ya sa aka ɗauka domin ganin cewa an yi taron nan lafiya kuma an ƙare shi lafiya. Alhamdulillah, duk inda muka san ko da bana ɗaya ce, ko da bana ɗaya ce ta PDP, mai girma gwamna ya sa an je an fake ta gudun kada ɓata gari su shigo su ɓata ta a ce 'yan jam'iyyar APC ne. Wanda wannan zagayen ralin da muka yi, mun biyo har ta bakin campaign office, amma mai girma gwamna ya tabbatar da an sa jami'ai tsaro sun kula da campaign party office na PDP, aka biyo aka wuce lafiya lau, don mun san cewa akwai masu neman fitina suna ɓata gari suna iya biyo wannan ƙura su zo su yi ɓanna a ce magoya bayan jam'iyyar APC ne. Alhamdulillahi, wannan bin doka da oda ta da mai girma gwamna ya sa a gaba, muna alfahari da ita, kuma muna da tabbacin Allah ya so, bi iznillahi, daga yau har ranar da za a gudanar da babban zaɓe, har zuwa ran da za a rantsar da 'yan takararmu, bi iznillahi ba za a samu tashin hankali ba.
Kai ne mataimaki ga gwamna game da kafafen yada labarai. A koyaushe waɗannan 'yan adawa kuma na wasu jam'iyyu ne suka tashi suna jefar ku da wasu kalamai na cewa wato babu gwamnati da aka yi a jihar Kebbi wadda ba ta yi wa talakawan jiha adalci ba a kusan kowane fanni kamar gwamnatin Atiku Bagudu. A duk lokacin da suka tashi yaƙin neman zaɓe da ma al'umma, 'yan adawa za a iya cewa sukan yi amfani da wannan kalma. A fannin noma za su ce ba a kyautata ba, fannin bunƙasa fannin lafiya da sauran abubuwa na inganta rayuwa al'umma. Me za ka iya cewa dangane da wannan maganar da ake jefa muku?
Ramon, na ji daɗin taɓo wannan maudu'in. Alhaƙiƙanin gaskiya, jihar Kebbi, ba alfahari ba, daga ran da aka ƙirƙiro jihar Kebbi zoki wannan lokacin da muke, Allah bai kaddara muka taɓa samun gwamnati wadda aka haɗa ma'ilmanta ta fannoni daban-daban ba. Waɗanda suka san me ya ci gaba, ya za a gina jiha, ba taɓa haɗa su ba irin kamar wannan gwamnatin ta Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Ɗan ƙaramin misalin zan baka, Abdulrahman, mai girma gwamna, fara da ta kanshi, mai girma gwamna masani ne na tattalin arziki da ci gaban ƙasa, wanda duniya ta shaida haka, Najeriya ta shaida haka, mu jihar Kebbi mun shaida haka. Mai girma gwamna, alhamdulillah, ya yi amfani da wannan damar tashi domin ya aza jihar Kebbi bisa ga tubali na ci gaba wanda za mu yi alfahari da ita. Kuma alhamdulillah, kuma insha Allahu, wannan tubalin da mai girma gwamna ya aza jihar, Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya aza jihar Kebbi, zai fitar da mu tudu don damuna a rafi.
Yanzu za mu
Gwamnatocin da suka gabata, kowane gwamna abin da ya damu da shi, alhamdulillah, ba zan soki kowane gwamna ba, saboda gwamnati abu ce mai tafiya. Kowa zai zo ya iyakan nashi kwazo ya wuce, wani ya zo ya dora, wani zai zo ya nashi kwazo, wani ya zo ya dora.
So za ka yi ba wani wasa wukar kanka kenan.
Amma ina tabbatar maka, ba alfahari ba, Abdulrahman, ka je ka bincika, ka nemi masana na duniya, ka ba su analysis na kowane gwamnati da kowace gwamnati da ta gabata zuwa wannan gwamnatin, za su tabbatar ma jihar Kebbi ta taɓa dace da shugabanci irin wannan karon ba. Domin misalin da zan baka, Rahama, duk jiha, duk jiha, duk ƙasar da kaga ta ci gaba, ta ginu akan wasu abubuwa na ingantar da hanyoyin samun kuɗin shigarta, na ingantar da wasu muhimman abubuwa. Misali yanzu idan na baka misali da, bari in ɗauko ma ƙasa ɗaya da yake kan canye ma lokacin, ɗauko ma misali Malaysia. Malaysia, halin da muke ciki yanzu, in kana maganar ƙasashe masu arziki, dole sai ka samu Malaysia. Idan kana buƙatar ka faɗi ƙasashen da suka ci gaba, suka samu ci gaba, sai ka samu Malaysia. Ya suka yi? Malaysia sanda ta taso, kowa ya san cewa ƙasa ce mai talauci. Amma da ta samu shugabanni masu kishi irin su, masu aƙida irin ta Sanata Abubakar Atiku Bagudu, Sai suka zo suka haɗa kunnuwansu ga masu soke-soken banza da yohi, masu ɗauka project su kai su inda ba su dace ba.
Na'am, yanzu za mu
Ya daɗe kunnuwan shi, ya zo shi mana. Haka su Malaysia suka yi, suka hita batun kowa, suka ci gaba da gina ƙauyukansu da garuruwansu na cikin daji da karkara, inda suka san cewa arziki zai zo ma jiharsu, zai zo ma ƙasarsu.
Yanzu
Amma a taƙaice wani kaso in baka misali, kamar da na faɗa maka haka, Malaysia sai da ta gama gina inda arziki zai hito mata, sannan ta dawo da arziki yanzu, sannan ta gina birninta.
Sannan ta zo tana neman shi dai daga baya.
Kwarai. So wannan misalin da na baka kamar shi ne a jihar Kebbi. Gwamnatocin da sun gabata, kowane gwamna ya yi ƙoƙari. Wasu sun yi gine-gine, wasu sun yi ni, wasu sun yi tituna, wasu sun yi makarantun ne, wasu, in short dai, ba za ka kama kowa da laifin shi ba. Wasu sun ɗauki manyan project waɗanda za su kawo ma jiha ci gaba, musamman hedikwata ta jiha. Sun ɗauke sun kai su wasu wurare. Wannan dalili nasu su suka sani, kuma mun gode musu, sun yi ƙoƙari. Sun yi ƙoƙari, sun yi ƙwazo, don wannan abun da suka yi an wuce wannan wurin. An je gaba. Alhamdulillahi, idan ka diba yanayin da muke ciki yanzu a jihar Kebbi, samun wannan gwamnatin, kamin zo, ko in baka in fara da kamin wannan gwamnati ta zo, kamfani nawa gare mu a jihar Kebbi?
Kamfani na sarrafa abubuwa haka?
Kamfani wanda za a cewa kamfani na gashi mai zaman kanshi ko kuma gashi na zaman gwamnati, kamfani nawa akwai jihar Kebbi? In kana iya bada misali, kila kana iya cewa kila kamfani ɗaya ne akwai. Shine Labana Rice.
Kamfanin shinkafa.
Na shinkafa. Shi ma ɗin ina baka tabbaci, masu shi sun sani bai samu ci gaban da ake so ba sai sanadiyar wannan gwamnati.
Ta ina ya samu ci gaba?
Sannan Yanzu idan ka diba, ka je Labana, muna alfahari jihar Kebbi Labana take, amma ci gaban da take ciki yanzu haka take da? Sannan har sun samu sun ƙara wani sashe na biyu. Mu duk abin da zai zo na ci gaba a jihar Kebbi, ko kawo shi, muna maraba da shi, Abdulrahman. Babu maganar siyasa, mu jihar mu muke so. Haka mai girma gwamna ya samu na aƙida.
Kada mu yi wani
Yanzu kamfunan da, a taƙaice Abdulrahman, kamfunan da ke gare mu jihar Kebbi ba su lissafuwa. Sannan ka ɗauki misali jihohin da suka ci gaba, jihohin da ke iya ɗaukar kansu, da me suke alfahari da kamfuna? Yanzu misali ka ɗauki Kano, ka ɗauki Lagos, ka ɗauki Port Harcourt da Jos da sauransu, Plateau. Duk jihar da kaga tana abin da take son ta yi, ta ginu, tana iya ɗaukar kanta. Abdulrahman, kamin zuwan wannan gwamnatin, a revenue ɗin jihar Kebbi nawa ne? Da sai an bi talakawa cikin gida-gida ana matsan su su ba da revenue. Amma cikin yanzu mai girma gwamna ya ba da room, ya ba da hurumi ga kamfuna su zo su kafa duk abin da suke buƙata, an ba su, an kawo wuta, an ba su duk wani tallafi, wani abu da suke buƙata na su tsayu da kansu. Sannan mahi yawanci still ba su ma fara biyan cikakken haraji ba, suna on waiver. To ran da aka ce maka sun fara biyan harajin jihar Kebbi, sun fara biyan cikakken haraji da ya kamata. Rama, ina faɗin ma magana guda, wallahi ka je ka rubuta ka aje. Ko babu kuɗin gwamnatin tarayya, jihar Kebbi na yi ma kanta. Aka sai inda aka hito da.
Ma'ana dai inda na fahimce ka yanzu dai gina ce kuke yi.
Gina ce, kuma ta gina wadda nan da shekara 100 ko 200 ko 300 inda suka taso za su yi alfahari da wagga gwamnatin.
Me yasa talakawan jihar Kebbi ko kuma wasu ba su fahimci hakan kuke yi ba?
Abun da kenan Abdulrahman, yanzu kai ne kana talaka, na zo na ce bari in to ɗai in ta kila in baka kuɗi, in baka kuɗi ko in baka kaza ka tai ka kashe ga banza.
Na'am.
Ko kuma in to ɗai in gina ma makaranta. Baka san yadda an kai aka gina makarantar nan ba. Ɗanka duk da kujera ya kare, kila malami ya mai bulala, za ka ga laihin malamin nan.
Sosai kuwa.
Saboda me ma ɗanka bulala? Ai kayan gwamnati ne. Amma hanyoyin da aka biyo da su aka fito da su yanzu, kowa ya san muhimmancin mu kama a taimaki kai, a taimaki gwamnati. Duk abin da za ka yi, za ka taimaki kanka, ka taimaki gwamnati ne. Ka rage mata nauyi. Yanzu misalin da nake so in baka, kan mu hita ga layin da muke ciki, domin abubuwan suna da yawa ga abin da na fahimce ka. Idan muka ci gaba na yanzu, kamar yadda na baka misali kamfanin da ke gare mu, kowane kamfani 'yan jihar Kebbi mutum nawa ke ci abinci ƙarƙashin shi?
Talaka nawa ke ci abinci ƙarƙashin shi? Zan baka misali, yankin da na hito, Argungu. Wallahi matashi Argungu ya kaɗai ci bai da aikin yi, sai dai in ya zama rago na ƙarshe.
A ƙaramin hukumar Argungu?
Kwarai, don kamfanin WACOT ai koyo shi suna da buƙatar ma'aikata, ko aiki, duk aikin da ake yi ana iya samu, kana iya samun shi WACOT. Ka je ka bincika. Wallahi ina da wani yaro wanda nisan babu abin da yake barkata maka shi. Wallahi shekaran jiya da na ga Corolla LE sai da ni mamaki.
Mota ta shiga.
Ta shiga ta zamani. Yaron da da can inda an ka hito roƙe-roƙe kawai yake.
Na'am.
Ya ce mai aka ya ce ai nan WACOT ya dan samu tashi hanya, yana dan bashi shinkafa ga wadda ba ma ta kwaran ba.
Na'am. Alhaji Aliyu.
Ta nan ya samu shi kuma yan naira 1000, naira 500 da yake samu har yi amfani Shi me ya ci gaban da ya wuce wannan?
Bari mu je. Bari mu je gaba, kada lokacin da aka dan tsaga muna kada wato yayi. Wani abu kuma duk dai a cikin maganganun da ake muku, musamman 'yan jam'iyyar adawa, suna zargin wani abu wanda ke ji hankalin al'umma, cewa a shekarar 2015, lokacin da ita wannan gwamnatin ta samu kafuwa, akwai waɗanda tabbas suka yi ƙoƙari, suka yi ruwa suka yi tsaki, aka turo wannan motar da su har ta tashi. Daga baya, kamar yadda suke zargi, wato tusbuɗe su da hayaƙi na banza wanda ta wuce ta bar su. Abinda suke nufi a nan shine tabbas su ne suka yi wahala a shekarar 2015 ɗin kamar da na faɗa. To amma makon a ja su a tafi da su, tunda su ne suka yi wannan wahalar, ba a yi ba. Daga baya sai aka ɗauko wato baƙin haure za a ce, ko kuma 'yan tayi waɗanda a can da ake ganin kamar ma makiya wannan tafiyar ce da ake kai yanzu, aka mamaye su da a cikin gwamnati. Tun da ku ne gwamnatin, za a iya cewa yanzu, ya kake ganin wannan maganar da ake yi da al'umma koyaushe suke zargin wannan maganar?
So alhamdulillah, ruwan da kace zargi, shi zargi baka iya raba ɗan adam da shi. Amma ita magana ta gaskiya guda ce, baka iya canza ta, ba za ka iya canza ta ba. Duk wanda ka so ka canza gaskiya, ka bata wata fuska, ba za ka iya canza ta ba. Magana cewa waɗanda aka gwamnati da su a shekara ta 2015 an bar su ƙasa, an watsa musu ƙasa, ni a nawa tsinka, a nawa sani, ba gaskiya ba ne. Domin in ce ma ka kai mutum guda, ba za ka iya kawo ba. Abinda mai girma gwamna ya yi, abinda kuma mai girma gwamna ke yi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, har gobe zai ga ina ne ka yi cancanta, mi ya ka wani irin taimako ya kamata a yi ma. Amma ka ce ga wani wanda ba a taimaka ba, ko kuma wanda aka yi wahala aka ƙyale shi, ba gaskiya ba ne. Wasu an ba su mukamai, wasu so an tallafa musu da jari. Akwai abubuwan da mai girma gwamna bai ko son a faɗe su na abubuwan alheri da yayyima waɗanda sun ka wahala da shi a 2015 da kuma 2019. Domin duk maganar da ake yi ta wahala, ta wahala, duk wanda ya wahala aka yi kamfen da shi, aka aza ɗan takara har ya ci zaɓe, zai yi dubin ya wahala. Amma shi ko in zai yi maka ne adalci, in yi fafatuka a kama gwamnati da ni, gwamnatin nan ta ji kunya, ta tota abin da ba na jin kunya, akwai kunya. So mai girma gwamna abin da yake yi shi a daidai, zai dibi kowane matsayi da zai basuwa wadda ce da wurin nan, wadda ce da aikin nan. Kamar misalin da zan baka, sannan kafin ma in je wajen baka misali, mu koma 2015 din. Wa'in mina a major roles, heroes wanda zaka ce ai ga su sun yi suna suka yi playing role aka tsaye da mai girma gwamna ya ci zaɓe?
Suna nan yan adawa za a ce waɗanda.
To yanzu muna iya kiran su yan adawa. So ina faɗan maka magana guda.
Zargin cewa kuma yan adawa suka ga kamar yadda na ce.
Su suka kira kansu adawa kuma suka zama suka mai da kansu yan adawa. Mai girma gwamna bai kira su yan adawa ba, bai ce musu yan adawa ba, su suka ji suna iya adawa da shi. Saboda mi? Manufar da ya ɗauko ta sun ga cewa zai kawo tarihi na ci gaba na gina jihar Kebbi wanda ba a baro ba baya. Wani fa wallahi duwa da yaka son ka bai son a ce ka yi shi, ka yi abin da ya hina shi. Mai girma gwamna ko shekaran jiya da muka je kamfen Yawuri, da baki ne ya faɗi, baki ya faɗi, ya ce abin da ya kafata Ubangiji Allah ya sa wanda zai gado nai ya yi abin da ya hishi yin abin da ya kamata, ya yi ya da shi.
Bai tsaye ce a'a, bai so a wuce shi ba. So duk wanda ka ga ya taho yana wani kame kame, yana su dabaru yanzu, bai son a ce ai an bar legacy din da ya hina shi. Kuma an riga an bari wa. Abraham, an riga an bar legacy wanda wasu da suka yi jagoranci baya ba a bari ba.
Na'am, bari mu ba da misali.
Sannan zan baka misali.
Dangane kamar da kai. Kamar yadda ake ba da misali al'amuran siyasar ka, musamman kai ana ta cece kuce a kan ka yanzu da kake cikin jam'iyyar wato APC.
Kwarai.
So da yawa maganganu sukan fita cewa a da can kai ma ɗan jam'iyyar adawa ne.
Kwarai.
Da ake ganin kayi fafutuka a wancan fatin a da. Amma musamman kwatsam aka gane ka, ka lallaɓo an jawo ka a cikin inuwa. Kamar yadda muka ji ana faɗa.
Yanzu Abraham, magana tambayar da zan fara ma ta farko.
Na'am.
Sanata Abubakar Atiku Bagudu, mai girma gwamnan jihar Kebbi. Kana iya tuna shekarar da ya je sanata na farko?
To wannan sai 'yan jiha.
To na je ga tambaya, zan faɗa maka magana guda, wallahi, wallahi, wallahi ba iya karanta musulmi kenan ba. Ban san inda Atiku Bagudu ya taka kafa ce kamfen inda ba ta da ni ba. Na takara ta
Za a iya cewa anti-party kai wa shi fatin da
Zan gaya maka lokacin wacce jam'iyya Atiku Bagudu yake.
PDP da Atiku.
To, Atiku Bagudu shi ne yi ma lalura, kuma wallahi ban ko san ya san na yi ta ba. Amma ni nan na san na yi, don abun da in ka yi ƙwazo ka bar ma Allah, shi zai sa a yi ma sakayya.
A'a, kada in tari numfashinka. Kana ba da misalin lokacin da wato yake fafutukar samun To ai lokacin za a iya cewa kila jam'iyya ɗaya kuke.
neman sanata.
Daga bisani kuma da ya fice ya shiga wata jam'iyya ce daban, wanda ita ce ta bashi damar tsaya gwamna.
Yanzu misalin da maganar da kake son ka yi. Jiya na ga wani ya yi wani abun ga wani dattijo ko kuma wani tsoho, don ba dattijo ba ne. Don duk wanda zai zo ya ja ayar Kur'ani, ya yi mi, ya yi mi, amma daga ƙarshe ya kantara ƙarya, ni za ka aje shi? Ni ba malami ba ne.
Ka ce ƙarya. Wace ƙarya ce ya yi?
Ai zan kawo ka. Yanzu misali wanda ya ja ayar Kur'ani ƙarshen ta ya to ya kantara ƙarya, mi a matsayin shi wurin Ubangiji? Kuma yana kiran kanshi malami.
To mu koma kan maganar ka kafin mu kawo wannan dai.
To kamin mu kawo wannan, in ba za ka iya ba da ansa ko mi a matsayin shi ba.
Za ka warware.
Alhamdulillah, ni dai almajiri nake. Almajiri kuma ƙaramin almajiri, ban kira kaina malami ba kamar wanda yake kiran shi. Na ji cikin rashi ya ga ya ambato wasu malamai, ya yi karatu wajen malam wane, malam wane, malam wane, ya gode musu. Amma ina zuwa, zan kawo ka magana da kake son ka yi.
Kada in tari numfashinka kai. Kai yanzu idan ka fahimce ni.
Eh, na fahimce ka.
Ina son ka warware
Ya yi maganar da ya zo ya yi ta farko.
Dangane da kai.
Ta jin zahi ne saboda mun ɗauko wasu maganganu da ya kuma ba ƙarya ba ce. Abu ne wanda shi addaɗin shi aka nihi da kafafen sadarwa na zamani wayanda suka zo da new technologies. Duk abin da ka yi, ka faɗi ko ka rubuta ko ka furta ko ka yi, yana na aje.
To za mu so mu ji waɗannan maganganun.
Sannan kamin in kai can ga waɗannan maganganun.
Na'am.
Na mashaya. Ban taɓa zuwa na yi sha hira gidan Kebbi TV, ina ban taɓa kama sunan kowa ba. Sai ga shi jiya ya yi hira ya kama suna. Ni ban damu da shi ba, kuma ba wari na ba ne, ko banza dai ya girme ni ga shekaru. Amma ina tabbatar maka, na so in yana sa ma ya zo mu haɗu da shi, amma kamin ya zo na baka sako gare shi. Ya yi wata magana cewa To ya ba da wata abu ga magana cewa lokacin da ana so a tallata Atiku Bagudu, na aibata shi, na yi hoton shi, na sa kuɗi, na yi, na yi.
Ma yana kallon ka.
To ba za ka haɗa hana mutum ya faɗi abin da yake so ba, amma ya kamata a ce in duk magana za ka faɗi kana da tabbaci kanta don kada girman ka ya zube.
To.
Abdulrahman.
Na'am.
Ban taɓa magana ni ran tsayar hannu ba. Tsakanina da Allah, tsakanina da Allah, tsakanina da Allah.
Na'am.
In na taɓa ɗaukar hoton Atiku Bagudu ne haɗa shi da wani abu da wata, don wani abu na daban, kada Allah ya ban abin da nake nema duniya.
To.
In na san wanda ya yi, duk abin da nake nema duniya kada Allah ya bani shi. Na hana duk mai jifa ta da wannan kalaman ba, da zan ne ba ta daman ba. Abin da ke so in gaya ma ke.
Al'umma za su yi
Sannan yanzu misali shi da saraka ji, ai shi na san zahin da ya kai shi ga wannan har ya kama sunana.
Na'am.
Ko shi ai duk soke burutsun da ya kai, kila sai dai a ce ya kama sunan gwamnati can, amma bai taɓa ya kabi ya kawo sunan kowa. Zahin shi Don me mun ka hidda bidiyon maganganun da ya ta Equity Radio ya da wasu wurare? Mu ba mu karya.
Waɗanne maganganu ne?
Zan samu, za ka ji su. Amma kamin ka ji su, abin da nika so in sanar da kai, wannan technology da akwai era na new media, duk wallahi magana za ka yi, Abdulrahman, wallahi ka kiyaye ta. Record ɗinta bai ɓacewa, yana nan. Sannan abun da mun ka ɗauko magana ce wanda ya yi ta, wanda ya hirar da ita yana, wanda ya hirar da shi yana nan Ƙofar Na'isa. Babu wani abu wanda mun ka ce gashi ya ce wanda ba baki ne ya faɗe shi ba. Shin ƙarya mun ka yi mai? Shin mi a amfanin ka yi surutun abin da ba zai amfane ka ba? Shin lokacin da ya wannan surutun, me matsayin shi? Me matsayin shi ga mai girma gwamna? Yanzu me matsayin shi? So kada adawa ta sa idanu su ruhe. Mai girma gwamna, duniya ni dai tsakanin da Allah da 'yan shekaru na da ban da kai 50 ba, na tabbatar da samun mutum mai hankuri irin Sanata Abubakar Atiku Bagudu, wallahi yana da wuya, yana da wuya bisa ga doron ƙasa. Duk abun da ya sa ka ga Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya fito ya magana kan shi, wallahi abun nan ya ɓaci, babu kalamai, babu mi da ba su jiha mai girma gwamna ba. Tun da suka fahimci cewa ai mai girma gwamna in ya ƙare zai tai majalisar abun ga ƙasa, majalisar dattijai ta ƙasa. To sun sannan su hito da wagga hanya, a hito da wagga hanya. Mutanen ga sun ci moriyar gwamnatin ka.
Na'am.
Kamin in tai can, shi maganar da shi na Mashaya Dige yi, in yana gani yana karyatawa ya karyata, amma ni na kalubalance shi bayan rantsuwar da na yi, ya zo ya kawo inda ni magana ta sukan mai girma gwamna ko wani ba shi ba, ko kuma ya kawo ga shahi na. Kai yanzu misali, akwai lokacin da aka yi wata ɓargaza, aka aza ga shahinka, Abdulrahman Abdulrahman.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba ne?
Haka.
Mun yi screenshot. Ka sani, muka ce ka zo ka kare kanka.
Na'am. Wanda kuma
daga ƙarshe wasu na suka yi ma shiri aka yi, Allahu alam. Mai girma gwamna ba ya son a ci zarafin kowa, kamar yadda ka sani. Amma wannan ni na ba shi dama, in yana iya samun inda gashi ni na aza shi ga shahi na ta wata suka, ko da ba ni na yi shi ba, amma shi cewa ya ni na yi.
Wato amma a baya bayan nan an ga ka aza wani bidiyo musamman a shafin ka da yake yawo cewa ɗauke da maganar shi.
Shi nake maka magana, wai magana kaga mai ta an kai ya karyata.
Na'am.
Abdulrahman, kame in ɗan kunna ma bidiyon ko kuma ka ɗan audiyon ka ji ma kunnen ka.
Masu sauraro su ji.
Kamin ka ji.
Na'am.
Abin da ka so in tabbatar maka.
Na'am.
Abdulrahman, ka je Argungu ka bincika. Wa a Alhaji Bandado sarkin noman marigayi, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
Wallahi mu mun bar record ɗin ƙwarai, kuma alhamdulillah ya je ya bincika da yan uwa da makwabta, mu mun gama lahiya. Mun gama lahiya da uwayenmu.
To.
Kuma mun samu addu'a da duk muka buƙata. So amma wani wanda akan an yi mai aihuwa, akan buki, kowa ya ji ɗeba albarkar da sun kai da ma'aihin shi, ka iya zuwa yana shiga abin gaba yana cin zarafin mutane.
To.
Eh?
Na'am.
Shi wa duk wanda kaga tarbiyya fa, wallahi gadon ta ake yi. Sannan duk wanda kaga ya hito yana iya shararanci ko wani iri, to ka koma ka bincike inda yadda yake da iyayen shi.
Na'am. Yanzu masu sauraron mu Na'am.
Ni ban suka kowa.
A masu kallon
Sannan ba suka tata ne ba, abin da nika so in sanar da kai, Abdulrahman.
Na'am.
Ban soke shi ba, amma ina son ya san cewa mu asalin nan wa da tarbiyyar nan da an ka ba mu daga iyaye tana nan. Sannan mai girma gwamna ya umarce mu kada mu ci zarafin kowa, amma kwas soke shi in muna iyawa mu ɗauko inda ya be shi mu aza mai ya gani, ya wa kai ne adalci, masu kallo da saurare su yi mai adalci.
Na'am.
Ta nan za a gane wa a mara tarbiyya, wa a bai da mutunci ga idon jama'a.
Na'am.
Ya zo yana ta jifan mai girma gwamna da kalamai kala-kala. Mai girma gwamna shugaba ne. Ko ba komai abin da aka ce shugaba ya yi mashi addu'a. Kuma da bakin shi akwai yadda ya faɗi wagga magana. Har yake kawo misali cewa Duk wanda Allah ya wa wata ni'ima sai an yi hassada shi.
To amma
shi mina na yanzu ya biyo ruhe shi.
To amma ai shi kalaman shi ana ganin cewa kamar na gyara kayan ka ne da yake yana cewa a gyara, an gani yana fitowa cewa a gyara kaza, a gyara kaza tun a baya.
Wani irin gyara ne yake so a yi? A bar ayyukan alheri da ake ginawa a jihar Kebbi, ake yi a jihar Kebbi? A bar gina jihar Kebbi ta tsauga kanta, a zo a ci gaba da kaso mu raba da dukiyar jihar Kebbi? Mai girma gwamna wallahi bai taɓa yadda da a yi kaso da dukiyar jihar Kebbi ba. Ina faɗan maka, je ka bincika shekarar da ta bana 2022, majalisa abin nan, hatta da abin nan, mi ake ce musu, World Bank da mi da mi.
Bankin Duniya.
Da abun gan tattalin arziki na ƙasa. Jihar Kebbi sai da suka ba da award ga mai girma gwamna akan transparency. Ka san abin da ake ce transparency dai ko?
Na sani.
To akan transparency da aka ba mai girma gwamna award, saboda shi komi nashi buɗe yake, bai shiga cikin hurumin aikin kowa, duk wanda ya ba aiki zai bar shi ya aikin shi.
Na'am. Yanzu masu kallon mu da kuma bibiyar mu a wannan tattaunawa da muke ta musamman tare da mataimaki ga gwamna akan kafafen yaɗa labarai, a kafafen sada zumunta kai, wato Alhaji Aliyu Bandado, wanda ya ce zai kunna muna wasu fayafaye game da wato shi Alhaji Umaru na Mashaya Digi, wanda tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo ne, game da irin wasu kalamai da ya yi na ban mamaki waɗanda al'umma suke mamaki a yanzu. Mu saurari waɗannan.
Mutane su yi hankuri, a zo a bi mai girma gwamna Atiku, a yi tahiya mai kyau, a ci gaba da ayyukan alheri. Kada wanda ya kaɗa kai ne ga adawa da jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ita a sama, ita a ƙasa, kuma da taimakon Allah za ta yi nasara.
Au, yanzu kana ganin a iya cewa local government 20 ɗin jihar Kebbi gabaki ɗaya jam'iyyar APC za ta kwashe?
Alhaji, har kamsula, ina tabbatar maka, har kamsula guda ban tunanin da taimakon Allah, da taimakon Allah, da taimakon Allah wata jam'iyya ta samu. Alhaji, ina faɗa maka, mai yanzu ina faɗa maka, akwai local, akwai mazaɓin ne waɗanda sun kai ƙarshe, su ba su ko aza ɗan takara sai shege. Duk wanda bai APC ba, Allah ya ɗebe mai albarka.
Na'am. Alhaji Aliyu Bandado, mu masu kallo da fatar kun saurari wannan. Me yasa kuke kafa hujja da waɗannan bidiyo kan da aka ga wato da yawa daga cikin 'yan jam'iyyar APC suna ajiyewa, an gani a kafafen yaɗa labarai?
Wato Abraham, kamin maka yi tambayar ka, akwai mai waƙar da ke ce abun ga masana ke cewa ko ba magana a zura ido ya ishi mai hankali. To zura idon na shi kan shi magana ne. So kana in mutum ya to ya surutai ne ya zuba ƙaryayyaki ne, sai ka ba shi ansa da maganar da ya yi. Shi ya ce a zo a bi mai girma gwamna ya ci gaba, ba wai ya yi ba, ya ci gaba da ayyukan alherin da yake yi. Yau ya zo ya ce mai girma gwamna ba aikin komi.
Me hakan yake nufi?
To ai sai mu tambaye shi mi yake nufi, wai mi ayyukan alheri na ya ci waɗi can. Yana iya tuna lokacin da ya ga maganar? Ya san da ya yi ta ko a tuna mai? In bai iyawa ya tambaye ka ko kuma ya tambaya bisa ga social media, za a faɗa mai. Sannan Abraham, ka je ka bincika ko da aka kawo na Mashaya Digi akan ya wahala ko mai girma gwamna yana son ya testing ɗin shi. Mutanen yankin sun ce ba su son shi a matsayin ɗan takara.
Ya gwada shi kenan.
Mai girma gwamna ya bashi kantoma, ya dawo ya sa ya ciyama saboda ya gwada shi ya gani. Shin mulki ai abun da a jagoranci in ka yi ka bari wani ya ga capacity wani. Abun da ka ƙoƙarin da ka ji kana iya yi ko kuma ƙoƙarin da ka yi, wani in ya taho zai ga wani gehe kuma da ya kamata ya yi. Amma ya ci magana ya ce babu ayyuka alheri da mai girma gwamna ya gari, ai bata ko taso ba. Gare shi bata ko taso ba. Da duk wani makamancin shi. Yanzu bari in kama misali. Kowa ya san kamin zuwa wannan gwamnati ya Kalgo take, ƙaramar hukumar shi. Amma zuwan wannan gwamnati, Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya sa aka shinhiɗa ma garin Kalgo tituna. Akwai gebe can da ka damun su na hanyar ruwa, ya je musu babban hanyar ruwa. Duk a ƙaramar hukumar su ta Kalgo. Akwai wani titi da ka damun su ƙauyukan su Kola zuwa Zuguru. Mai girma gwamnati a tai a yi musu shi. Gwamnati ba ta yi aiki gaba ɗaya lokaci guda. Doka aka yi wanga an yi wanga a yi. Har lokacin ka wuce wani shi kuma ya to ya ɗora. Alhamdulillah, yau an waye gari. Da in za kana Digi a kaka wahala. Ga titi ne mai girma gwamna shinhiɗa musu.
Na'am.
Zuwa Digi.
Yanzu Alhaji Aliyu.
So wanda misali ƙaramar hukuma ta yi ɗai, kana iya lisa ayyukan alheri barkatai Da mai girma gwamnati Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya yi musu ta fannoni daban-daban daban-daban. Sannan kare da karo yanzu ko cikin karamar hukumar mulki ta Kalgo, inda yake cycle ɗin Kalgo ne, ka je ka bincika tsakanin matsakaita da ƙananan kamfuna nawa akwai a Kalgo sanadiyar wanga gwamnatin ta Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Kamfani nawa akwai? Shin ba ci gaba bane? Mi yake nufi da ci gaba? Ina son Na Mashaya da ta huɗa mi aka yi da ci gaba. Idan ilimin da yaka ƙoƙari kai cewa ya ɗauko ga malamai, yana ja ayoyi, yana zuwa yana kantar ƙarya. Mu ba mu ƙarya. Sannan mai girma gwamna tun daga ran da ya aza muna wanga nauyi na ɗaukar na lura social media, wallahi mai girma gwamna ya faɗa mana cewa kada mu kuskura mu haɗu aikin da ba shi ya yi shi ba. Kada mu kuskura mu ɗauko aikin da ba shi ya yi shi ba. Bai da wannan buƙata.
Ban tare
Mu tsaya bakin abun da ya mu haɗa mutane ga abun da ya yi.
Idan muka yi dibi da na Alhaji Aliyu, wato shi wannan da muke magana, Alhaji Umaru Na Mashaya, sanin kowa ne cewa kamar yadda aka ce, wato mutum ne da ya yi fice a gurin faɗar gaskiya komai ɗacinta, musamman a lokacin da yake ƙaramin ciyaman na ƙaramar hukuma a ƙarƙashin jam'iyyar ita APC karan kanta.
Kuma shi muke a kai.
Akwai bayanan da ke cewa tun a lokacin nan yakan je ya gaya wa mai girma gwamna a gaskiya, a gyara nan, a yi nan. Wannan abun ake ganin kamar wato al'ada shi ce.
Abdulrahman, ina faɗa maka magana guda. Duk wanda ka ji ya ga magana, wallahi bai san mai girma gwamna ba ne. Mai girma gwamna Sanata Abubakar Bagudu shi ɗaya an ka samu mutum wanda komi dare babu ruwa ne da bai san ka ba ko ya san ka. In ka ɗauki wa ka kire shi, wallahi na ɗauka wai kai jimi an magana ka. Me wace shawara ka bashi, me ka gani, me ya complain ɗinka 24 hours. In dai ba barci mai girma gwamna Sanata Abubakar ko yayi ba, ka kira shi na ɗauka wai shi. Ya gwada na baka wannan sami ha gani. Shi ɗaya hakan yanzu wanda a haka, sannan ka faɗa min wanda an kai shugaba Kebbi wanda ya bada hurumin wannan. Shi ɗaya bada wannan hurumi.
To amma shi ya ce ya taɓa zuwa ya ga mai girma gwamna, aka tare shi, aka hana shi ganin mai girma gwamna.
Saboda Wannan ya haɗi na don ya don, amma kuma kaka yin haɗon nan magana ai sai da ja ayoyi. Shi an magana da nake maka ta cewa duk zai kantar ƙarya sai ya jawo aya. Duk zai kantar ƙarya sai ya jawo aya. Wallahi ina ji mai tsoro, ya kamata wanga malaman da ya ambata su fahimtar da shi abin da a illa kana sa Allah ga baki, ka aje kashi, ka azami mutane ma kallon na ƙwarai, kana kantar ƙarya yake, kana magana iri iri. Yan siyasa ga da ke baka wani abu, ba su ce sai ka ce ka yi ƙarya ba, ba su ce sai ka ce ka ci zarafin kowa ba. In suna ne baka za su baka. Amma kai ka ɗauke shi a matsayin fashion, ka zo ka zauna studio ka jayo ayoyin Kur'ani, ka ce kai kaza kaza, ka tattake dan kantar ƙarya. Ya ce shi kasuwan siyasa kasuwanci ya ɗauke ta, eh, ta mun ɗauki kasuwanci kasa ya ɗauke ta. Ni a ƙa'idojin kasuwanci. Kasuwanci in bai da ƙa'idoji ba a samun riba.
Na'am.
To ni a fahimta ta, Na Mashaya ya ɗauki siyasa da ya ce matsayin kasuwanci yake yi, to ya sani riba ta shiga. In yana dawo wurin malamai ne su karanta sai ya dawo su karanta sai shi, wallahi ya shiga cikin riba kasuwancin da yake na siyasa. Sannan don kana kasuwanci da siyasa ka koma kana cin zarafin shugabanni, Abrahama.
To amma ya ce shi yana aiki da dokoki ai.
Nami.
Kuma kundin tsari ne ya baiwa wato mutum dama ya fito ya faɗi.
Nami. Kwarai, amma sai ka faɗi gaskiya.
To da haka ne me yasa
Yau gaskiya ko ga maƙiyinka take faɗatta, kakka yi tunanin ɗinta. Shi yasa ka ga mu wallahi ba mu suka kowa, mai girma gwamnati bai ce mu soki kowa ba. Amma abin da ya ce muna, duk wanda ya to ya soke shi ya yi mi ya yi mi, wallahi ba a rasa yadda ya yabe shi. Kuma ya kuɗi alheri ne, ya kuɗi gaskiya abin da an kai. Yanzu wasu dalilai na kashin kan shi yasa ya sauya. To abin da ɗaya muke yi, ba mu ƙara ba mu rage ma. Abun nan da ka waɗi shi za mu ɗauko mu haɗa mu duna ga abin da ka ce lokaci kaza ko ba kai ba ne. Abraham, ko ka taɓa ganin da muka shirya ba wani ƙarya muka ce ya ce kaza, ko muka ce wani ya ce kaza? Ba mu yi. Don mai girma gwamnati ba mu wannan tarbiyyar ba, kuma bai yadda mu yi ta ba. Na tabbatar da da randa ni shirya ƙarya akan wani, wallahi mai girma gwamna sauke ni bisa ga aikin da ya bani. Don bai ɗauki wannan ba.
Alhaji Aliyu, wato mu shiga, bari mu koma maganar ayyuka da ake ganin wato ba ku yi ba a 'yan jam'iyyar ku. Bari ma mu ce kai kun yi kai kamar yadda ake faɗi, ba ku baiwa wato waɗanda aka faro da su ayyuka ba kamar yadda suke faɗi. Me za ka ce dangane
To abin da zan ce nan, alhamdulillah, ita dai lalura ko wace iri, kamar yadda ake faɗi, gaskiya ba ya canza mata suna.
Ba ta neman ado.
Ba ta neman ado, ba a canza mata suna. Sannan duk wanda ka so kai kwaskwarima, gaskiya wallahi ba ta ɓoyewa. Duk wanda ka so ka shuka ƙarya, gaskiya ƙarya ka meshe ta gaskiya, ba ta koma ƙarya. Abraham, ka je yau na baka assignment. Ka zagaya local government 21 da a jihar Kebbi. Local government 21 da a jihar Kebbi, ka je ka bincika. Da yawan da mazaɓin nan, ka je ka bincika gari gari, duk garin da ka je, ka je ka tambaye tsakanin su da Allah, daga 2015 zuwa yau an taɓa zuwa an kai musu wani abu ko ba a yi musu ba? Abraham, ina baka tabbaci, jihar Kebbi, mai girma gwamna abin da ya zo shi da akwai system ɗin, kuma ba su yi laifi ba wanda suka yi baya na yin wasu ayyuka nan cikin babban birni. Amma mai girma gwamna da ya zo, saboda yana son ya raya jihar Kebbi ta ginu bisa ƙafafunta, a bari mana gori, a bari mana gori da cewa an bar mu baya, a bar gori ce an bar mu cikin talauci. Da kana gani da ƙididdiga an ka ɗauko, jihar Kebbi ta ƙarshe wurin talauci, amma yau fa mun hita. Sanadiyar mi? Mai girma gwamna ya hito da hanyoyi. Ka je ka bi duk ƙididdigar da aka yi ta masu ƙididdigar alƙalumma, jihar Kebbi ta hita cikin nau'in talauci, saboda mai girma gwamna ya hito da hanyoyin da za a hita da talauci. Kowa na da abun yi. Da ko mina ne a talaucin? Kana ganin ga ƙasa jiha an gina, an yi flyover, an yi mi, an yi mi, amma aka tashi maganar talauci su a sahun gaba. Saboda mi? Babu wasu abubuwa wanda ya kamata a ce jihar ta ginu kanta, kowa na da abun yi ne, kowa bai damu da mina na za gwamnati za ta yi mai ba. Wanda mai girma gwamna ya riga hito da waɗannan hanyoyin, kuma alhamdulillah suna nan suna aiki, kuma kowa ya gani. Mai girma shugaban ƙasa ya zo jihar Kebbi ya ƙaddamar da abun laluran noma, kuma alhamdulillah mutanenmu na jihar Kebbi sun karɓi noma kamar yadda mai girma gwamna ya tsara Buhari, shi kuma suka karɓe shi. An yi pilot scheme wanda ake cewa ƙaddamar da wannan abun ga wanda aka ba da bashi ga tallafi ga manoma, wanda sanadiyar wannan za ka ga wani da in ka samu mutum 50 da ka noma a halin yanzu, mutum 10 ɗaya, mutum 10 ɗaya kila za ka iya samu wanda can da suna yi, amma yanzu kowa ya to ya faɗa saboda an ga alfanun da a ciki. Idan muka zo ta fannin ayyukan da ake magana, kamar yadda ake magana, masu faɗin cewa ba a aikin nan ba, a aiki ba, a yi ba, a yi ba. Shin wani irin aiki na suke son a yi? Shi abin tambaya wanda mai girma gwamna bai yi ba. Ina tambayar su. Sannan wasu ayyukan gawa su an ka bashi, Abrahama, abin da nake son ka sani Akwai ayyukan da su suka yi su da kansu.
Da kansu?
Amma sai haga mutum ya hau mumbari ya kantar ya ce ba aikin da aka yi ma jihar Kebbi. Wallahi ban taɓa lokacin da
Kace su aka ba.
Bari in ka hayan kawo ka nan, ban taɓa mancewa shekara ɗaya da wani abu ta wuce, lokacin da Allah ya yi ma Attahiru Aliero rasuwa. Mun je gaisuwar rasuwa tare da gwamna. Da kamin mu je ne, kamin mu dawo ne, kamin mu isa wurin ne, ko bayan mun ɗaga, wasu sun zo suka yi mashi sanata na Kebbi Tsakiya tambaya cewa kaza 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 kaza, ba su gane da gwamnati ka taya ba. Me ya kamata ya yi? Kamata ya musu bayani, su tsaya su fahimci meye manufar gwamnati, meye take da ƙudurin yi, me ya take, me na take da niyyar na gina jihar Kebbi a kai. Amma sai ce ai ba aikin komi, ai bai su yi tsammanin gwamnati za ta kasance haka ba. Wannan magana ta ba mamaki, wallahi ta ba mamaki. Wanda ayyuka ya sani, ayyukan alheri da mai girma gwamna ya ma jihar Kebbi sun yi a ƙirga. Akwai wanda su sun kai su da kansu.
Kamar
Yanzu misalin da zan baka, kaɗan zan ɗan faɗa maka, Abdulrahman, daga cikinsu.
A gurguje.
A gurguje. An yi layout na abun nan bayan Dr. Amina. Duk wanda ya tana gan layout na tituna da an ka hidda hilaye haka, domin birnin jiha bai yi dole sai an hidda layout inda ya kamata yana gurgusawa da sauransu.
Gidajen ma'aikata dai haka.
Ƙwarai. Wannan layout da an kai, duk aikin da aka yi wurin nan, wa aka ba aikin nan? Aikin ne ya ci naira biliyan 1 da wani abu. Abraham, ina son ka tambayi na mashaya shi da ka cewa gwamnati ba ta yi komi ba. Don Allah wai aikin nan? Kaɗan zan faɗa maka. Sannan ko ban da shi, cikin titunan karkara da gwamna ke yi, inda ya tabbatar da yin suna da amfani kuma zai kama jihar Kebbi adalci. Cikin wayannan titunan akwai titunan ƙauyuka wayanda inda ya sa idan aka yi su, tattalin arziki jiha za ta samu tattalin arziki, mai yiwuwa kamfuna su je wurin, ko kuma ya kasance wasu kayayyakin masarufi da ke fitowa har jihar ta samu kuɗin shiga, wasu ƙasashe su zo su je wurin, ko jihohi su je wurin su sayi kaya.
Duk wa'annan ya je ya ayyuka, wa'annan ayyukan titunan da sauransu su suka yi su. Misali zan baka, akwai wani titi wanda ya tashi daga Dan Ware zuwa Gande.
Na'am.
Ganden Samu.
A wace ƙaramar hukuma?
Tana a Aleru.
A ƙaramar hukumar mulki ta Aleru?
Eh.
Eh.
Da yake ban ita tana Aleru ne ko tana Jega, amma dai wanga garin ka je ka bincika, Ganden Samu zuwa Dan Ware zuwa Ganden Samu har zuwa garin Gehuru. Mun je garin Gehuru da tare da mai girma gwamna kamin a yi musu
A Jega kenan. A ƙaramar hukumar mulki ta Jega.
Gehuru, eh. Mun je tare da mai girma gwamna.
Na'am.
Mun ga yanayin da suke ciki lokacin da muka je musu jajin wani iftila'i da suka samu. Yau Gehuru in ka tashi makin awa 3 da za ka yi, minti 15 sun kai ka Gehuru. Sanadiyyar titin da mai girma gwamna ya musu. Wa an ka ba wannan aikin? Ka tambayi min na Mashaya da ke wayi shi da su sauran waɗanda ka cewa ba aikin komi ba.
Alhaji, ban tare.
Sannan bare akwai wani titi shi ma economic road ne.
Na'am.
Wanda ya taso, wanda ya haɗa Gwandu da Argungu. Shi ma to Allah ka tambayi mini Mashaya da ke cewa ba su aika ba, muna ayyukan nan. Wace gwamnati ta ba da shi? An ka yi shi. Wa biya shi?
Abin da nake tambaya na kai da kake faɗin cewa su aka baiwa aikin.
Eh?
To in ko su aka baiwa aikin, me yasa suke fitowa suna cewa ba a yi aiki?
Ina faɗan maka magana guda. Ina wanga na gehen tituna ɗaya nake gaya maka. Akwai irin su Sabiyal Township, ka san Sabiyal ko?
Eh, na san Sabiyal.
An yi mata tituna na cikin gari, an ka ba aikin nan?
Ban san an yi tituna ba, amma dai na san Sabiyal.
To ka je ka bincika, tana Township Road.
Na'am.
Tituna na cikin gari. An yi mata wayi su. Sannan akwai abun nan ƙashin zama.
Na'am.
Su ma ai musu tituna na cikin gari. Duk cikin Aliero ne.
A ƙaramar hukumar
Ƙashin zama ina ce?
Aliero.
To, ka je ka bincika musu tituna na cikin gari. Saboda me? Mai girma gwamna ya yarda da ba duk inda arziki zai zo ma jihar Kebbi a je a yi musu aiki.
Ta ai wannan kamar dole tunda matsayin shi dai na wato mulkar jiha, shugaban jiha kuma.
Jiha yake jagoranci, sannan zai dibi ina an kai buƙata abin nan, a je a yi musu shi. Wallahi in muka yi ta zagaye da mai girma gwamna, kawai zuwa kawai ake bincika mi suka yi buƙatar su, ruwa suke buƙata. Duk inda muka isko suna buƙatar ruwa, wallahi ba mu ɗagowa garin nan sai an kira kwamishinan ruwa a tabbatar da gwamna bai taɓa ba da sati guda ga lura harkar ruwa ba. Duk ƙauyen da aka ga suna buƙatar ruwa, gwamna yana ba su 20 awa 24 zuwa 48 a tabbatar da an sun samu ruwa.
Na'am.
Kare da karo ita matsalar ruwa a je ta gehe.
Na'am.
In kana maganar matsalar ruwa, wanda ya kama matsalar ƙarshen matsalar ruwa a jihar Kebbi shi Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Matsalar ruwa ba ƙaramar matsala ba ce.
Alhaji.
Akwai wuraren da inda ba a ƙaramar hukumar mulki ta arewa, don su suka yi zama ko wanda ba ruwa. Akwai inda ake da tabbacin ba a samun ruwa. Mai girma gwamna ya ce to inda yana raye kuma yana gwamna kuma Allah ya aza mai nauyin su, sai ya samu musu ruwa.
Na'am, Alhaji Aliyu Gwandado, wato tambaya da yake ba mu da lokaci, bari mu tafi.
Kuma an samu ruwan.
Waɗannan maganganun da kuka fito kuna yi a yanzu, musamman an ga 'yan jam'iyyar APC a kafafen yaɗa labarai daban-daban suna fitowa suna martani game da wasu ɗansu maganganu. Za a iya cewa martani kuke ko abin ya muku zafi shi yasa kuka fito kuna maganganu?
Ai in ka diba ba martani ba wai ya yi muna zahi ba ne. Muna tunatar da mutane kada a yaudare su. Yaudara ta yi yawa cikin siyasa. Wasu sun sai ka ga kamar da na baka misali, za ka Kwarai, shi muke yi.
Wato kuna wayar da kan mutane dai.
In za a ba da shaidawa, mu ba mu ba da shaida ta ƙaryawa, ba mu ba da shaidar su. Sannan ba mu cewa kayi kaza akan ƙarya, sannan ba mu cewa kayi kaza akan ba gaske fa kai ba. In za mu ba da shaida da kai abin da kai shi za mu ɗauko mu gwada mu duniya cewa ga abin da kai.
Kada Yanzu shi wannan da ke faɗi, Alhaji Umar na Mashaya, a ce ga ka gashi za ka iya.
Kuma ƙaryata mutum ya ƙaryata. Wallahi don Allah Abdulrahman, na baka goron gayyata ka bashi. Duk inda ya tayi ya hira sai ya ce ya kalubalanci kowa zai tuwa su yi hira. Amma kuma hira suka ce a shi kwamishina haka ne, shi kwamishina ne. Mi an mukamin shi a jam'iyyar adawa? Ko ordinary dan jam'iyya yana ito ya kalubalance shi, amma sai kaga ya ce ya hito ya kalubalanci kowa. Idan ka ce mai ku haɗu, ko Zaidu Bala ya ce mai to su haɗu ya kasa.
Shugaban ƙungiyar Muryar Talaka.
Kwarai ƙwarai, ce ni faɗa ma wagga. Sai ka ji ya ce ya kalubalanci duk wanda a cikin gwamnati, wanda a APC ya zo ya kalubalance shi. In ka ce mai to sai ka ji ya ce a shi ai ba kai a kwamishina ba, ba kai aka kaza ba. Shi mi an matsayin shi a jam'iyyar adawa?
Kwamishinan jam'iyyar adawa ne ko me?
Amma dai yana ganin shi gogaggen ɗan siyasa ne kuma tsoho wanda ya fafutuka kuma wato
Abinda a gogewa cikin siyasa, Abdulrahman, ka je ka rubuta ka aje.
Dattijo za a ce wanda.
Abinda a gogewa cikin siyasa, ka iya kanka, ka san me za ka faɗi, ka san me a illa abin da za ka faɗi, me zai je ya dawo. Shi a zama da cijo cikin siyasa. Ba ka to kai magana ba, gobe ta zama karya. Ba ka to ka faɗi magana ba, gobe ka canza. Wallahi duk da yanda sun ka aihe shi, sai sun tabbatar da cewa ba da cijon kirki ba ne.
Subhanallahi.
Me ba yake ba. Yanzu Abraham, yanzu misali da ni kunna ma ya audio ga kajiya, ka tabbatar da maganar shi ce. Ka ji murya ƙofar na asir sun ka hira gare shi. Kuma shi na kaji ya ce maka mai girma gwamna bai yi koyin ba, bai taɓa ka mutane koyin, bai yi koyin, bai yi koyin. Amma da ka ji wa gamga yanzu, kai matsayin mi ka aje shi? Shi na ya ce a to a ci gaba da biyan mai girma gwamna, ci gaba da ayyuka alherin da yake yi. Kai yanzu a matsayin mi ka wani matsayi ka aje shi, kai a matsayin kan dan jarida?
A amsa na ga masu kallon mu su ne za su yanke hukunci.
To masu kallon su za su yi mai adalci, kuma ai mu abin da muke yi kenan. Mu fa ba mu ce mai ba adalci ba, mina mina, amma maganar da yayi da wadda can baya da wadda yayi yanzu, ita muka haɗawa sai mu mika masu kallo da saurare, mu ce su yi muna adalci, su bincika su ga shi mi a matsayin mutumin ga.
Yanzu
Yau hatta da in kaji wani ga wani duk da dan ciki ne ka kunna wa ka jiga maganar da ya shekaran jiya, ya jiga maganar da ya yau, wallahi wallahi kila sai ya wallahi in bai ma hawaye ba sai ya soke kai gaba.
Yanzu me kake son
Don ya san da cijo ya samu tsoho, ya samu matsala.
Me kake son ka cewa al'umma game da shi Alhaji Umaru Mashaya yanzu dai?
Ni abin da nake ba shi shawara, ina ba shi shawara, ba hana mai zuwa gidan rediyo da talabijin ɗin da zai na ayi ba, amma ya sani duk kalaman da ya kai suna nan muna tarawa muna ajiyewa. Yawa kwaɗa mai muna suna nan muna tarawa muna ajiye mai fa.
To.
Duk maganar da ya yi ta hau yanar gizo, duk abin da ya hau yanar gizo yana na ajiye. Kada ya tsammani.
To ina zai muku amfani hakan?
Wanga ai mai hali bai barin halin shi. Bayan ya waɗa min duniya ce Adamu Aliero kewa siyasa ba.
Na'am, eh.
Wallahi wada hagga Atiku Bagudu ya yi mai riga, mai taguwa, ya mai wando, ya haɗi da baki ne, ya haɗi da baki ne alhokan mai girma gwamna ya ce a to a bi gane saboda ci gaba da ayyukan alherin da yake da sauransu. Yau an ka waye gari yadda ya ce a'a ba a yi ba. Wallahi wallahi ina faɗan maka Abraham, ka je ka rubuta ka aje. Sai ka ji ya ce Adamu Aliero bai taɓa barkata mai koyi ba duniya.
Na'am. Yanzu Alhaji Aliyu da A ƙarshe yanzu menene za ka yi kira, ko wani irin a wato jan kunne za ka yi ga 'ya'yan jam'iyyar APC da suka ɗau wannan abun da zafi na ganin cewa
Don halin shi ne. Abraham, ni abin da nake so Abin da nake so da kai Abraham, in fahimtar da kai jam'iyyar APC da magoya bayan ta da 'ya'yanta, wallahi duk masoyin jam'iyyar APC na ƙwarai babu wanda ya bar jam'iyyar APC.
wannan abun ya je?
Wanda ya ɗauki cewa jam'iyyar APC ta zo ta yi gyara ne, wallahi babu wanda ya bar jam'iyyar APC. Duk wanda ka gani cikin jam'iyyar APC ya barta, to dama ba gyara yake son a yi ba. Shi ni faɗa ma ga ba gyara yake son a yi ba. Don jam'iyyar APC, ko da jam'iyyar APC ta amshi mulki, kowa ya ji ma kunne ne, hatta da minista ta abin ga finance ta kuɗi, ta hurta da bakinta cewa Najeriya na dab da ko albashi sai an ciyo bashi, ba ta iya biyan albashin ma'aikata.
Ta kuɗi A can baya kenan.
A can baya. Amma zuwan jam'iyyar APC, shugaba Muhammadu Buhari, saboda takon shi ya bi hanyoyi ya laye dan nara abin ga ya takaita abubuwan da akwai, little ɗin nan da akwai, abun nan kaɗan, ya hana a ci gaba da ciwo bashi don biyan albashi da wasu abubuwa da duk ba su da muhimmanci yayi, don dai a samu ƙasar Najeriya ta koma yadda take, ko kuma a kasance ƙasar Najeriya na iya yi makanta. So duk wanda zai bar wa ga jam'iyya da ƙasa na dab da rugujewa aka ceto ta da shi, aka ceto ta, yanzu ya to ya ce wannan jam'iyya na manufar shi, dama ba manufar shi a gyara ƙasa ba, manufar shi me zai samu. Yau duk abin da zaka samu, Abdulrahman, in ƙasarka ba ta zaune lahiya, aikin banza ne. In ƙasarka babu tattalin arziki, aikin banza ne. Yau jihar Kebbi, ka je ka gani malamai, ma'aikata gwamnatin jihar Kebbi, duk da wasu jihohi ɗaiɗaiku suna fama da matsalar albashi. Jihar Kebbi nawa ga wata muke biyan albashi? Nawa gwamnati ke biyan albashi? 23, 24, 25 ya bara ya samu albashi hannu, ya ce a je a biya ma'aikata a jihar Kebbi. Sannan an ka zo, ina zuwa, bari in kawo ka Abrahama, in ka zo ta gehen wayannan ma'aikata wayanda sun kai ritaya, Suka aje aiki. Akwai basukan da mai girma gwamna ya isko wanda sanadiyyar gwamnatin da aka fara kafa ta hula aka fara tara wannan bashin na haƙoƙinsu. Da in ka ritaya, 'yan kuɗinka sun kai miliyan 5, ana aika baka dubu ɗari ɗari. Yau an waye gari mai girma gwamna har zuwa watan Satumba na wagga shekara da ta ƙare, 2022, ya biya kowa, babu wanda ke biya shi bashi a jihar Kebbi.
Kuɗaɗen hutu kenan?
Ba kuɗin hutu ba, ina yi maka magana kuɗin aji aiki, wato gratuity.
Na'am, okay, gratuity.
Kwarai, an biya kowa a jihar Kebbi har zuwa watan Satumba. Ya dawo da martabar wannan abun da mai girma gwamna ya jawo Kauran Gwandu domin shi ma ya ci gaba da wannan legacy, saboda Kauran Gwandu ya san darajar ma'aikata. Shugaba ne na ya yi jagorancin ƙungiyoyin ma'aikata. Ya sani, ya san abun da wannan legacy da gwamna ke son ya gama. In yau ka aje aiki, duk wani haƙƙin ka yana akawuntin ka. In yau ka aje aiki, ba magana biya bashi. Wannan legacy din ne. To su kuma sun ga cewa a to ai in suka yi bari aka yi wannan, su fa sun yi kunya, don su suka fara tara bashin ga da mai girma gwamna ya to ya biya. An zo an waye gari babu shi, mai girma gwamna ya biya. Kaga ya kauda wannan matsalar da suka assasa. To dan me gwamna zai samu wannan darajar da ba same ta ba?
Na masu kallon mu da kuma sauraron mu, saboda babu ƙurewar lokaci, tilas a nan ya kamata mu ja tabarmar wannan shirin. Alhaji Aliyu, ana ɗaga mana hannu tun ɗazu. Na san idan muka fara magana sai mu kai gobe ba mu
kammala. To amma akwai point guda da ya kamata in faɗa, wanda akwai wata magana wanda ya kamata in faɗa, ba sako guda da ya kamata in ba su wanda ban ba ku.
Bari mu baka wannan damar.
To dama ta ƙarshe, Abdulrahman, ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC da al'ummar jihar Kebbi, mu sani mai girma gwamna duk abun da ya kamata ya ma jihar Kebbi na ya gina jihar Kebbi ya yi. Muna mai godiya, Allah ya saka mishi da alheri. Sannan na biyu, mai girma gwamna gudun kada a samu ya bar baya da ƙura, ya kasance tubalin da ya aza jihar Kebbi na ta ginu ta tsayu ga ƙawahunta, ta yi competing da irin su Lagos, Kano da sauransu, ya kasance ko babu kuɗin gwamnatin tarayya suna yi kansu. Wannan akan wannan mai girma gwamna ya jawo muna Kauran Gwandu, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, domin ya zo ya ɗora ya ci gaba. Mutanen jihar Kebbi, kada ku bari a yaudare ku. Wallahi dama ce. Ginar da mai girma Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya yi, kada ku bari wasu su zo su rushe ta. Mai girma gwamna ya ɗauko gina jaririyar jihar Kebbi, don ko da mai girma gwamna a jihar Kebbi 2015 jaririya ce, don abu ba a aza ta bisa ga tubali ba. Amma yanzu ya aza ta. Daga ƙarshe ina sanar da 'yan jam'iyyar mu ta APC da al'ummar jihar Kebbi cewa mu taru ba Dr. Nasir Idris goyon baya bisa ga manufofin da jam'iyyar APC take da su na ciyar da jihar Kebbi gaba. Kuma Dr. Nasir Idris shine ɗan takara guda wanda sai da yake Allah.
To.
Don ina abin da ya sani ce maka haka nan, wallahi da 'yan jam'iyyar PDP sai sun zaɓe shi, saboda shi ya zauna Dr. Nasir babu ruwa, kowa aka kato ya taimake ko irin lalura. Sannan shi jigon wancan da suka faɗi, wancan wanda wasu na suna mai da wani suna, amma ni ban faɗi don ni gaskiya ban cin zarafin shugaba. Amma lokacin buki ne, ya kamata a to a rama ma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu buki. A siyasar gidan duk da ban so faɗi ba, wayancan wallahi duk inda an ka hito babu wahalar da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu bai yi ba. Lokaci na na duk a to a rama buki.
To.
Lokaci na a to a rama buki.
To.
Don haka ina tsammanin kashi 99 na jam'iyyun adawa za su ba Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu kuri'arsu. Kuma in Allah ya so, Abdulrahman, in Allah ya so za ku ji sanarwar mu ta zuwa rantsar da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Bola Ahmed Tinubu da dukkan 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC bi iznillahi.
Idan an yi zaɓe kenan.
Idan aka kammala zaɓe, kuma alhamdulillah bi iznillahi za a yi zaɓe lami lafiya a kammala. Amma kuma ina baka saƙo ga na mashaya da duk lokacin da ya shirya, ni zan biya ya zo mu zauna mu haɗu mu tattauna mu tsage gaskiya mu haɗa ma al'umma gaskiya mu daina yaudara. Mu ɗora mu daina zuwa mu ɗaiɗai muna ana yaudarar mutane. A daina zuwa ana yaudarar mutane. Na
baka masu kallon mu da kuma sauraron mu, gashi mun ɗauko tattaunawa muna tattauna batutuwa da yawan gaske, to amma lokaci ya riske mu, tilas a nan ya kamata mu ja birkin wannan shirin.
Mun tattauna ne tare da mataimaki ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, akan kafafen yaɗa labarai, Alhaji Aliyu Bandado Argungu, wanda fitacce ne a kafafen sada zumunta a ciki nan da wajen jihar Kebbi. Kun ji irin yadda wato ya kalubalanci 'yan jam'iyyar adawa game da wato kalaman da ake ta musaya, musamman a baya-bayan nan. Kun ji ma ya ce waɗanda suke ɗaya daga cikin waɗanda suke jefe-jefe irin waɗannan magana zai biya da kansa idan zai ɗauki nauyi kenan yake nufi a nan gidan talabijin ya zo idan zai iya ƙalubalantar wato ita wannan gwamnati ko zai iya kare su game da wasu kalamai. Makasudin mu dai shine wato raya demokuraɗiyya, a samu wato ingantaccen zaman lafiya, kuma al'umma su fahimta, wato kuma al'umma su ma rayuwarsu ta inganta, waɗanda dukkan ana yin waɗannan abubuwa ne domin su. Muna godiya ƙwarin ƙwarin gaske ranka da ka samu lokaci ka halarci wannan gidan talabijin.
Ni ma yana godiya ba.
To muna fatar nan gaba kaɗan kuma za ka sake dawowa game da maganar da kai idan har wancan shirin yayi. Yanzu kan a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin na Equity TV da ta bamu wannan damar, sai wato jami'in da ke ɗauka muna wato ɗaukar hoto da kuma wato sauti, Abdulrahman Ab Shita kenan. Sai ni da na jagoranci wannan shirin, Abdulrahman Abdulrahman. Kada a manta wannan shirin fa za a iya kallon shi ta manhajar mu ta YouTube. Da an je ko bayan ga nan gidan talabijin na Equity TV, da an je aka rubuta AB Shooter, za a ga wannan shirin a kai tsaye da masu shirye-shiryen da muka gabatar a baya. A madadin kowa da kowa nake cewa yanzu kan sai wani jiko idan Allah kai mu.